A ƙarshe akwai wani wanda za ka iya cewa kamar yana da matuƙar son zuciya. Iya kalmar da za ka iya gaya masa kenan. Yana da matuƙar son zuciya. Lokacin da marigayi yake da rai, in ba ku manta ba, a nan ya hau mimbari yake cewa ni da na yi muƙabala da Malam Muhammad Yusuf, na yi kaza, na yi kaza, na sa rayuwata a hatsari don mu ga mun yaƙi aƙidan nan ta Boko Haram. Amma ka zo kana ce mun ni ne wai ɗan Boko Haram, ya ce ban yafe ba. In ba ku manta ba, malam ya yi wannan. Kuma kun san da wa yake yi? Da waye yake yi? Ba shi kaɗai ba. Ba shi kaɗai ba. Akwai wanda shi ne ya yi ta exaggerating abun, wanda ba ɗaya ba biyu ba ya yi zama, shi ne Sani Alkanawi. In da ku yi tunawa. Dan shi ya yi ta zama ne akan dakta, yana ta ciro kurakuransa, sai ya zo ya ce to, yau zai yi zama a kayi. Akan kurakuran shi Malam Idris kawai yake ganin zai zauna ya yi karatu. To shi karan kansa abin da ya sa nake wannan maganan, ya ji Baffa Hotoro ya yi magana akan su Malam Ja'far da Malam Albani, Allah ta'ala ya musu rahama. A can karatunsa na baya, yanda ya ta jingina musu Boko Haram. To, shi ma Sanin sai ya zo yake cewa ai shi ma akan ƙadiyar wannan Muhammad ɗin nan wanda har yake ce ya fito yake cewa wai in da ku tuna wai malam ma ya mai da Muhammad mujtahidi, wai shi ma ai mujtahidi ne. Eh. Bayan jahiltar da malam, kai akwai lokacin da har kusan maƙaryaci ya ce malam. Wallahi. To yake cewa malam ɗan Boko Haram, ɗan aƙidun Boko Haram yake karantar da mutane. Yana ta renon ƴan Boko Haram irin su Muhammad. Shi yasa malam ya fito wannan magana akan na Sani ne, ba na kan ba na Baffa Hotoro ba ne. Akan na Sani Alkanawi ne. Duk da yayi magana dukansu. To wai shine wai zai yi raddi wai ma Baffa Hotoro. Wai shine zai zo ya sa karatun Baffa Hotoro wai ya masa martani, wai ya kira Malam Ja'far da Malam Albani a matsayin ƴan Boko Haram. Shi kuma da ya ce ma Malam Idris ɗan Boko Haram, shi yanzu kaga nasa ya halatta kenan. Yanzu wannan in ba zalunci ba me? Kai da ka zo ka ce malam ba karatu ɗaya kai ba, don ka gamsar da mutane cewa malam yana renon ƴan Boko Haram ne. Bayan na Baffa Hotoro, shi ma ya faɗa, ya fito ya wannan karatun. Ya ce malam shi yake ƙyanƙyashe yake koya masu Muhammad ɗan Suleja ɗin nan Boko Haram. To abin mamaki yanda tun da Baffa Hotoro ya ce Malam Ja'far da Malam Albani a wancan karatunsa na baya ya ce musu su ƴan Boko Haram ne, kuma ya fito ya gaya maka dalili a yanzu. Shi yasa nake cewa in ka kwatanta karatun irin su Baffa Hotoro, ka kwatanta da irin su na Sani Alkanawi, wanda za ka ga akwai alamun tsoron Allah ciki shine Baffa Hotoro. Dalili shine shi idan ya ga akwai ma kuskure yakan iya fitowa ya ce shi wannan abun yayi nadama a kai. Ai ya fito yayi nadama akan wasu abubuwa da ya faɗa akan Malam Idris. Amma shi Sani ya ce shi ko nadama ba zai ba. Kuma fa ya kira malam ɗan Boko Haram ɗin, amma ya ce ko nadama ba zai ba. Yanzu da Allah wannan maganar gaskiya ce? Ba zalunci ba ne? Duk wanda zai buɗi baki ya kira Malam Idris da cewa ɗan Boko Haram ko yana renon ƴan Boko Haram, wannan azzalumi ne. Dalili shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya zo ta'aziyyar rasuwansa ya ce daga cikin abin da malam ya yi, ya ce ya yi faɗa da aƙidan Boko Haram. Ba haka ya faɗa ba ne? In dai shugaban ƙasa zai ba da wannan testification ɗin ma Malam Idris Abdulaziz cewa ya yi faɗa da Boko Haram, tsakanin da Allah shi malami ne, amma ya aka yi ya san an yi? Saboda abu ne wanda yake a fili bai ɓuya ma kowa ba. Kowa ya san 2009 irin yanda abun ya ɗau zafi a Najeriya a 2009. In dai har ka san me yake faruwa, kai karan kanka baka taɓa tsammanin za ka kawo 2025 ba, 2025 ba, saboda hatsari A masallacin anguwanku an sassa rodi saboda kar a shiga muku da bom. Mutane nawa ne suka mutu a Kano a masallacin Juma'a? Ba fa maganan 100 ko 200 ake yi ba. A kuma lokaci guda ne fa. A wannan lokacin ne fa dakta fa ya zauna da fa Muhammad Yusuf fa suka yi muƙabala. A lokacin fa da ake abun yake zafi 2009. 2009 ka ma san wani Alkanawi ne? Ka ma san labarinsa? Na'am.
Zai ba mu dama mu alƙalami mu ɗauke shi sashi a bola ko a kai shi da shi ne wannan a lokacin da malam ma ya yi da ya yi gaba da bakon alƙalami ma a yi.
Lokacin Alkanawi 2009 ma yana mami. Shekarunsa ma nawa ne?
Amma wani shi da har yake cewa da kuma wani kuma da aka yi na shi ba
Ba wani abin musulunci da yake promoting. Saboda duk abin da zai faɗi, duk abin da zai faɗi bai wuce ya ce maka yana faɗa da bid'a ne ko shirka ba. To akan faɗa da bid'a da shirka shi kuma dakta har kurkuku an kai shi. Shi kuma wannan ko wajen ko police station ba taɓa kai shi ba. Yaushe za ka zo kana haɗa kanka da mutumin da an ɗaure shi, an sa mai tiyagas, an buge shi, an raba shi da iyalansa, an zauna da shi muƙabala a gidan sarki, kai da muƙabalanka a TikTok kake yi da kuma Facebook. Shi wannan ƴar keke lokacin wayan ma bata ma shiga hannun mutane da yawa ba. A haka zai shiga ya yi bincike, ya zo ya kare aƙidar. Kuma a hakan a dai Najeriya in an ce maka wane ne zai zama wani icon na ɗariƙa, kai ka san aboci yake. Wanda dai figa ne a ɗariƙa, wallahi kai ka san aboci yake. Amma he ka ji baya motsi, an ɗaure shi tam, ko motsi baya yi. Ko babu ko sakat, tuntunin har yanzu baya iya motsawa. Don hatsarin wannan a duk Kano ba mai hatsarin wannan na Bauchi. Babu. Amma ya zo ya riƙe shi, ya riƙe masa wuya, an yi muƙabala da shi, ya zo ya kare aƙidan nan. To me za ka zo ka faɗa a yanzu wanda shi dakta bai faɗe shi ba? Ka faɗi abu guda ɗaya da kai ka zo yanzu kake yi wanda dakta bai ba. Ya zauna jiki da jiki da 'yan ɗariƙa, ya zauna jiki da jiki da 'yan shi'a, ya zauna jiki da jiki da irin waɗannan masu aƙidun duka. Kai fa sai dai ka zo Facebook ana ma muƙabalan kana duba waya. In an faɗi wani abun da kai baka sani ba a lokacin da ka shiga waya ka matsa, shi kuma littafi fa zai buɗe. Yaushe za ka haɗa kanka da shi? 2009 ina ma waye san ma wani Sani? Waye san Sani 2009? Na? Yaƙi ya nisa ma. Tun 2005 ma. A maganar gaskiya ne ka cire shekaru 20 a cikin shekarun Alkanawi. Shekarun da suka rage shi ma wa ma ya san shi? Amma wai ya zo wai shine zai ce wai dakta wai yana renon ƴan Boko Haram. Wai kuma ai abin da ya sa ni wallahi wannan ba dan taɓa masa kallon wani mai mutunci ba. A ce duk wannan maganganun da ka gaya ma dakta wai yau ya rasu wai ka ce wai kai baka yi ɗan da na sanin gaya masa ba. Tsakanin da Allah shugaban ƙasa ya fahimci cewa shi ya yi faɗa da Boko Haram, kai yanzu ka zo ka ce shi ɗan Boko Haram ne? A duk malamansa, duk malaman da suka karantar da Sani, waye ya zo ya zauna da waɗannan jagororin Boko Haram a duk cikinsu? Ko ɗaya babu. Tsoro ma suke ji. Kai daga cikin malamansu wallahi mu mun sa akwai wanda suka gudu ma suka bar Najeriya. Suka bar Najeriya, amma shi ya zo ya zauna da shi, shi ya fara zama da asalin wanda shi ne founder na abun. Shi ya fara zama da shi. Domin duk zaman da Malam Jafar Allah masa rama da shi, ba su yi zama haka a fito a ce an sa rana za a yi muƙabala.
A zo a taru ana kallo, duniya tana kallo ba. Ba a yi ba. Wa alaikum salam.
Ƙarin bayani, bayan an yi muƙabala, mu da malam da ɗalibai aka tashi har mai duguri masallacin Muhammad ya ƙalubalance shi a masallacin.
Bayan an yi muƙabalan a nan Bauchi, aka sake tafiya 2006 ne ma ko? Aka tafi Maiduguri, ya je har masallacin Sammani sake cewa to gashi.
Ya ƙalubalance shi a gaban mu.
Bayan haka Shekau ya zo nan rumfan, ko wanda suke nan sun sani. Ya zo nan rumfan, da ya zo suka gaisa da malam, sai malam ya ce masa to mun tattauna da Muhammad Yusuf, kai ma ƙofa a buɗe take in kana ganin za mu tattauna. Sai ce a shi ba tattauna zo ba, shi ya zo sada zumunta ne. Mu wannan a gaban mu aka ya zo ziyara ne. Muna nan aka yi wannan. Duk inda ya sa sai da ya kalubalance su manya-manyan, in kuna so a zauna ku zo a zauna. Wai amma wai wannan shine wanda bai taba zama da wani dan Boko Haram ba, wai shine zai zo yana wannan ƙarya, wai kuma har ya samu bakin da zai zo wai zai martani ma wani. Ga kashi a gindinka inda kana da kunya kai Sani, da ga kashi a gindinka, kai da ka zo ka zagi bawan Allah ka ce masa dan Boko Haram, kuma kai ka san ba dan Boko Haram ba ne. Kai da ka zo ka ce yayi da awon annabta, kai ka san bai da awon annabta ba. Yanzu akwai wanda mu ya kamata mu yi taka tsantsan da shi kamar Sani? Da ba don a ce maka hukumar nan na Najeriya sun san me suke yi ba, wallahi da burinsu shine sun sa ne a zo a kama malam, gwamnati ta ɗau mataki a kansu. Amma da yake su sun san gwamnati ta sun san me suke yi, duk wannan hayanin sun ba abin da ya faru. Shi yasa ma da sai suka ce daga ciki shugaban ƙasa ya ce daga ciki saboda ya ba da gudumawa ta wajen yaƙan aƙidar Boko Haram. Wallahi ka je ka duba ta'aziyyan yana nan ai a rubuce. Alaikum salam. Amin.
Akwai lokacin da Abdul Jabbar ya haɗa su da maƙotansu. Sai da yi musu guri cewar da malam ya ƙwace Bauchi. Kuma haka yadda ke iya fi sanin tarihi, ya fi sanin waye malam.
Sosai, sanda Abdul Jabbar ya faɗa haka. Yi, ya ce ga nan malam, ya ce ga sunan suna nan amma Malam Idris ya ƙwace Bauchi.
Yadda ya kuma da ai shi ya san waye malam.
Ya san waye malam.
Ya san shi ba.
Da haka, na'am. Alaikum salam.
Malam, lura da shi abin da Kano yake faɗa. Na cewa Malam Idris Abdulaziz ba ɗan Boko Haram. Malam, a babin sallama da Stephen Jalali. Ce mun sallama Malam Idris ɗan Boko Haram. Shi ma Alkanawi ɗan Boko Haram. Dalili kuma shi ne ya zo wajen ɗan Boko Haram. Masallacin ɗan Boko Haram.
Oh.
Mimbarin ɗan Boko Haram.
Sosai.
Karantar me yake nuna?
Sosai, shi ma ya yarda da wannan. A gani in ya zagi nan mimbarin ya ce ana karantar da Boko Haram, shi ma ya zo an karantar da shi. Saboda ya zo ya zauna a nan kujerin, kuma duk manyan malamansa babu wanda ya taɓa bashi kujera ya zo yana zaune ya sauka ya zo ya bashi ya zauna. Ƙarya yake yi. Na haka Alkanawi azzalumi ne, kuma mu ba za mu yafe masa ba. A ya sa mana baƙin ciki, ba za mu yafe masa ba. Saboda yana iddiya in cewa kullum wai shi sai an dawo an karantar da sunna. Kafin ka yi wayo Alkanawi mai wannan mimbarin ya karantar da sunna, kuma mu mun ga tasirin sunna. Kuma yin aƙida da tauhidi ne, ba na tsammanin har ka mutu da ka karantar da abin da ya karantar. Domin shi tasirin karantarwansa ya kai ma an bibiyi rayuwarsa, an sa gwamnati ta kama shi, an kai shi Abuja, an ɗaure shi DSS, ya shiga kurkuku, police station, ina ne, ba inda ba a kai shi ba. Tasirin da'awa, duk abin da kaga an kama shi akan tauhidi aka kama shi. Akan tauhidi aka kama shi. Zaka ba abin da zaka zo ka nuna masa, sai dai ka je kai ta hasadanka. Yawwa, kai ta hasadanka, ba wani abin da mu yanzu zaka zo ka nuna mana. Babu, kai yaro ne, ko mu Alkanawi wallahi bai girme mu ba, kai wallahi mu ni ba san Alkanawi ba ne. Wallahi ni ba san Alkanawi ba ne, ballantana zo ya taɓa dakta. Yanzu wai har yana rena dakta. Wannan bai da kunya ne ma fa. Wallahi Alkanawi bai da kunya. Wallahi bai da kunya. Sam bai da kunya wallahi. Bai da kunya sam. Amma mu mun san dai dakta ya fi malamanka saboda shi ya zauna da 'yan Boko Haram kuma sun yi muƙabala. Malaminka kuma ka kama da ɗaya malaminka wanda ya karantar da kai wanda suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram ɗin. Kaga yin adalci ne, wanda ya yi muƙabala da 'yan Boko Haram shine ba ɗan Boko Haram ba, wanda ya ƙi muƙabala su su ne 'yan Boko Haram.
Da haka malamanka su ne 'yan Boko Haram in har abin har a irin formulan ka za a bi, ba malamin mu ba. Yawwa.
Shi ai ƙurar ta riga tashi a Bauchi kafin tashi a Kano.
Sosai.
Lokacin bai san gwagwarmayar da malam, bai san iya ɗumbin mutanen da malam ya samu ba daga cikin wannan hanya.
Ina ya sani? Bai sani ba. Bai sani ba. Tsana ce maka fa, mu kawai na ce maka Alkanawi ta wannan ɓangaren azzalumi ne. Ko mu ba da mu yafe masa ba wallahi. Allah ba da mu yafe masa ba. Na'am. Alaikum salam. Ai rayuwarsa makaranta ce. Ato, ya yi digirinsa na farko, ya yi na biyu, ya yi na uku. ‘Ya'yansa sun je duka Indiya suka je suka yi karatu. Yanzu ka zo ka ce yana da makaranta, ka ce masa ɗan Boko Haram, in dai ba mutum ba wai yana shaye-shaye ba. Awa, yana ganin nan fa yana taɓawa fa gaskiya. Ya shiga University of Jos.
Wani bai wanda Allah ya so da shi malam da nake da yawa. Kaga malam in ka lura da shi yawanci PhD nan kawai yayi ne.
A dama.
Kuma daga baya ya faɗi da shi saboda wasu abubuwa kuma yanzu muna gani.
Yi mana.
Da yawa ba ai an nuna ana Ka lura waɗanda suka yi PhD kashi 95 cikin 100 suna yi ne don cin abinci.
Da yawa fa, da yawa. Don cin abinci ne.
Maka promotion a university.
Haka ne.
Kuma ka zo ka samu lecturer da shi.
Haka ne.
Amma malam haka ya ajiye shi wannan kawai littafin
Wannan littafin hidiman da take hidimta wa musulunci ya fi duk hayaniyan Alkanawi nan da yake yi. Duk hayaniyan sannan ya fi.
Aka tura su malam insha Allah za ta yi.
Insha Allahu. Insha Allahu.
Sai dai kawai mu ci gaba da masa.
A mu kan fa muna ta gode ma Allah, wallahi muna ta gode ma Allah. Wallahi shi PhD sa da yayi, wallahi dan ya hidimta ma addini yayi. Wallahi dan ya hidimta ma addini kuma ya hidimta ma addini. Kuma muna sa tsammani insha Allahu Allah ya karɓa. Yawa, amma yanzu dun ka koma duk wanda aka tana cewa Dr. Waye, Dr. Waye, su tara su waye, zaka samu babansa hala ko masters bai da shi. Wallahi wani ma babansa ko digiri bai ba. In ma ya ji aji fa kenan. Wai amma dai zai ce maka wai Dr. Taratsi. Amma babansa ko digiri bai da shi. Kuma in yaya sai ce babansa digiri ya zo ya nuna maka certificate din. Amma shi wannan shi da kansa ma ya ce dakta. Kuma daktan nan yayi karatunsa a Misau a nan Bauchi. Yayi karatunsa a Kano BUK, yayi karatunsa a Niger, yayi karatunsa a Madina, yayi karatunsa a Jos. Ya je still ga Sudan. Duk waɗannan guraren gurin ilimi ne da sai dai ɗan taratsi ne dai ce wannan guraren ba wajen karatun ko da mun shi bai sama ya je ba. Duk wanda aka ji na cewa taratsin nan, don Allah ko shi ko babansa ya ɗauko ya nuna maka certificate ɗin PhD sa na addini. Kawai mu na addini muke so mu gan shi yayi masters.
Malam ba PhD malam ba kuma PhD ba ne irin wanda mutane.
Ba ordinary PhD ba ne.
Saboda wanda yake da bai wanda yake defending PhD yadda malam yake defending wallahi ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Suke ganin suna yi shi fa da ya zo su ba shi ma sai masa yi ba fa defense za su yi ba yau muƙabala da mu.
Ka gani?
Ga ma duk wanda ya yi karatu daga diploma a ce supervisor shi ya ce mishi za su yi muƙabala ne akan abu da ya rubuta wallahi bai sha ba.
Ba zai sha ba.
Amma malam da ya je Sudan ya je
Ha to ai akwai wanda ai su sun je din an kwakwado su sai daga baya suka samu suka yi scaling. Shi bugu ɗaya ya je yayi.
To kuma gashi ya zo ya rubuta aqidar Ahlus Sunna kuma shi ne zai yi certifying a bashi PhD.
Ka gani?
Malam ya yi defending.
Yayi depending. Ka gani? So bayan ka a ce kai ahlus sunna ne kuma abin da za ka yi defense a kayi akan wasu aƙidu ne kuma daga cikin sun ka taɓa aƙidan shi supervisor naka. Kuma shi san da ya gaya maka ya ce muƙabala ma za mu yi. Kuma muƙabalan aka yi. Kuma a hakan dole haka Allah ya sa ka sa hannu kai ka certifying. Ai wannan ai wani abu ne da haka duk wanda kawai dai duk wanda haka yana faɗin haka wai haushin rashi ne. Kawai mu dai muna so mu ga PhD babanka. Eh, daman kai kan mu mun san ƙarya kake ai baka ma isa ba, amma na babanka muke so ko masters saboda mu san kai babanka ba ɗan taratsi ba ne.
Eh, amma in bai yi PhD ba babanka, to lallai ya haifi ɗan taratsi, kuma shi ɗin ma ɗan taratsin ne. Eh, wallahi Allah ya sa mu dace.